Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta kira sunan shi da wata kasalalliyar murya ta ce, "Salman?" Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Don Allah ka yi wa zuciyata adalci, na samu sanyi ta ɓangarenka ta yadda zan ji daɗi ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Na ga jarabawa kala-kala tun farkon rayuwata, cikin ƙalubale na taso, har yanzu da na yi aure ban huta ba saboda rashin dace da miji na gari irinka. Don Allah ka tausaya mini. Ni ma na ji a raina ni mutum ce kamar kowa. Wani zai iya so na ya kyautata mini ko da ba zai aure ni ba." Ka yi shiru, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Zan yi tunani akan hakan gobe da daddare zan kira ki." Ta ce, "Gobe ya yi nisa, mu yi waya anjima da daddare don Allah. Ka ga gobe mijina yana ɗakina." Ya ce, "To idan na samu lokaci zan kira ki." A nan wayar ta ƙare, na share hawayen da suka sauko mini ina jujjuya lamarin. Idan dama can Salman wannan ba halinsa ba ne, babu yadda za a yi tun farko ya biye mata su yi tafiyarar da har za su kawo gaɓar nan. Shi ne ma babban mai laifi na faɗa a zahiri. Sannan na tashi na tafi kicin. Ban fito ba sai da na gama girki na tsaf. Na zubo a faranti na dawo ɗaki na ɗauki wayata na ɗora daga inda na tsaya. A wayar da suka yi ta gaba, da farko bayan sun gaisa sai ya nemi jin labarin rayuwarta. Nan ta ce masa ita marainiya ce, babu uwa babu uba. A gidan yayan babanta ta taso. Cikin tsangwama babu kalar tallan da bata yi ba. Ƙarshe ƙarshe kuma aka yi mata auren dole, aka aura mata mai mata. Kwata-kwata ba ta son shi, ko wadataccen abinci baya bata. Idan ya ajiye shinkafa shi kenan ita ce take yin komai na gidan. Ga shi yanzu har yaransu uku. Ya ce, "Kai, amma wannan akwai ɗan iskan mutum." Ta ce, "Wannan ma gutsura maka halinsa na yi. Wallahi idan ka ga irin rayuwar da nake yi sai ka tausaya mini. Ni fa a halin yanzu biredi ma abin marmari ne a wajena. Ina mamaki idan na ga yadda Zinatu take yi mana girki da uban nama, to ni nan ko haihuwa na yi kifi wannan ba zan gani ba saboda ba ni da gatan da wani zai siya mini." Ta fashe da kukan munafurci wanda na ji ina ma a gabanta nake. Na tashi na rufe ta da duka. Ya ce, "Ki bar kukan haka, to amma wane ne yake ɗaukar nauyin karatunki?" Ta ce, "Sana'o'in da nake yi mana. Wankau fa nake yi saboda na yi karatu. Kaga idan Allah ya taimake ni na gama na samu aiki nan gaba ko da ya sake ni, na san na dogara da kaina. Sai na ci gaba da ɗaukar nauyina da na yaran. Duk da yanzu ma babu abin da yake musu. Yanzu haka an koro su daga makaranta saboda ban biya kuɗin makarantar ba. Ga littattafai ban siya ba. Abin dai sai addu'a kawai." Ya yi shiru bai ce komai ba. Sai ta ci gaba da, "Salman, don Allah ko ba za ka so ni ba, ka dinga sauraro na." Ya katse ta da faɗin, "To dama ina maganar so bayan kina da aure? Tunda ke dai ba aurenki ne zai mutu ba, kin ga ai babu amfanin soyayyar ko?" Ta ce, "Ai rabo zai iya haifar da komai, amma yanzu idan aurena ya mutu za ka iya aurena?" Ya yi ‘yar dariya ya ce, "To me zai hana?" Ta ce, "Na gode sosai, ban taɓa zaton ana samun miji mai aji irin naka ba, kuma mai sauƙin kai da kirki ba. Ƙawata ta yi dace sosai." Ya ce, "Yanzu ya kike so a yi?" Ta ce, "Ni wallahi kawai so nake mu dinga yin waya.
Haka zai dinga rage mini damuwa. Kai ma za ka samu ladan faranta rai. Ya ce to wannan ba zai zama matsala ba. Yanzu su yaran naki nawa ne kuɗin makarantar da littafan? Ta ɗan yi jim sannan ta ce 50,000 ne da yake su biyu ne suke zuwa. Ya ce ok, ki turo min account number. Ta ce amma za a yi haka kuwa? Ba na so na ɗora maka nauyi. A hankali zan haɗa na biya ma. Ya ce to ai ni na yi niyya kuma ni ma yayana ne. Ki turo mini yanzu zan tura miki kafin na shiga gida. Ta yi masa godiya, a nan wayar ta ƙare. Waya ta gaba godiya ta yi masa da alama ya tura mata kuɗin. Sai na kasa kunna ta gaba na shiga tunani irin wannan rayuwar. Na sha jin akwai matan auren da suke bibiyar mazan waje. Sai na ga kamar duka ana faɗa ne da hasashe duba da ganin yadda zamani ya taɓarɓare. Ashe da gaske ne yau na ga zahiri akan mijina. Lallai Anty Habiba ta cika makira mai son zuciya har gidan iyayenta. Na sani da uwarta da ubanta a raye kuma yadda ta faɗa masa tsananta mata da mijin yake yi abin sam bai kai ma haka ba. Don a surutunta da ya kai haka da tabbas za ta bani labari ta ce yana ba ta abinci. Don ta taɓa faɗa min cefane ma da kanshi yake yi. A lokacin da na faɗa mata mijina yana bani kuɗi na tafi kasuwa na yo cefane, take ce mini ita ma tana sha'awar haka. Saboda ta samu canji to gashi ta ce masa iya shinkafa yake kawo mata. A yadda na lura dai bayan cin amanar mijinta da cin amanar aure da cin amanata har tana so ta ƙara da cin kuɗin Salman. Ai kuwa ta samu don shi kam hannunsa a buɗe yake. Na sauke numfashi na janyo taliyata da har ta yi sanyi. Na fara ci ba don yunwa ba. Don damuwa ta cushe cikin ma. Ban saurari waya ta gaba ba ina yin sallar la'asar gidan Hajiya Saudat na tafi. Ko za mu yi fira na rage ƙuncin zuciya. Na yi iya dauriyata ban bari ta gane ina da damuwa ba don ba komai ya kamata ta sani na matsalata da Salman ba. Idan wani ya ji wannan ma sai ya ce da laifina na rashin kula da shi ko kuma gyaran jikina wanda wallahi babu wannan sam. Duk wanda ya san ni ya san ni 'yar gayu ce. Jikina da gidana kullum fes da ƙamshi. Don yanzu har kayan ƙamshi ma ina haɗawa na siyar. Humra, kulaska da turaren wuta masu ƙamshi. Ɓangaren gyaran jiki kuwa na faɗa a baya ina siyar da maganin mata har kazar amarci da ta mallaka duka ina dafawa. Kuma kayan duk wanda ya siya yana yabawa. Don matan barikinmu sosai suke ji da ni ta wannan ɓangaren. Iyayena ina yi masa biyayya shi da iyayensa. To don Allah me kuma zan yi masa bayan wannan? Shi ya sa kawai na bar wannan halin nasa a matsayin ƙaddarata ta gidan aure. Na taɓa ji an ce duk wasu ma'aurata suna da tasu ƙaddara, ko dai wata jarabawa ko kuma wani hali na ɗaya daga cikinsu wanda zai rage musu jin daɗin mu'amala. An ce wannan shi ne jarabawa a zaman aure, wanda idan ma'auratan suka cinye yakan iya zama silar shigarsu aljanna, musamman ita mace. A gidanta na yi sallar magariba, na ci shinkafa da wake sannan na koma gidana. Ban yi niyyar yin girki ba tun da ni na ƙoshi, shi kuma duk ranar da ya tafi yawonsa sai dai abincin ya kwana idan bai lalace ba na ɗumama. Don haka goya Sabirin kawai na yi da take kukan bacci. Na ɗauki wayata na kunna rikodin ɗin na gaba. A wannan firan suka yi sosai ya saki jiki da ita. Duk dai fira ce wacce take ta kushe halayen mijinta. Shi kuma yana zuga ta yana faɗa mata sam wannan ba mijin aure ba ne. Har yana faɗa mata tana da kyanta bai kamata ta ci gaba da irin zaman nan ba. A ƙarshe ya ce mata me take son ci ya siyo mata. Ta ce ya bar shi, ya ce a gaskiya shi dai ya yi niyya don ya ji daɗin fira da ita. Yana so ya siya mata abin da za ta ji daɗi. Ta tambaye shi idan ma ya siya mata ya za a yi ya kawo mata. Ya ce ta kwatanta masa gidan nata. Bayan ta kwatanta masa tas ya ce mata idan ya zo zai kira ta. Sai ta san yadda za ta yi ta fito bakin titi ta karɓa.
Ta ce masa ya bari sai da daddare, sai ya ƙaraso cikin layin tun da lungu ne da duhu za ta fito ta karɓa. Ta yi masa godiya, a nan wayar ta tsaya. Na sauke numfashi ina fatan Allah ya sa dai a irin wannan haɗuwar ne har ya ba ta zobe, ba haɗuwa suka yi a wani keɓaɓɓen waje ba. A waya ta gaba ya faɗa mata ya ƙaraso, ta ce ga ta nan fitowa. Daga nan na ci gaba da sauraron wasu wayar har aka kira sallar isha. Ban tashi ba, ina ta so ma na je na rufe gidan. Sai ga Salman ɗin ya dawo. Wani ƙunci ya ƙara cushe zuciyata. Ko son ganin shi ma ba na son yi wallahi. Ya shigo da fara'arsa, na yi masa sannu na kau da kai, ya ce Sabrin ta yi bacci ne? Eh na amsa. Sannan na tashi na fita alwala. Na yi na shige ɗakin gaba, na tada sallah. Ina idarwa na canza kaya, na haye gado. Shi kuma yana falo ƙila ma abinci yake jira. Tunani kawai nake yi, shi ya kamata na fara yi wa magana ko ita? Kuma ma ta ina zan fara yi masa? Shin zan faɗa masa na ga zoben shi ne a hannun Habiba ko kuwa na ji rikodin ɗin wayarsu? Zuciyata ta dinga zafi. Na fara tsanarsa, wannan maganar ba wacce zan zuba wa ido ba ce. Abin akwai baƙin ciki, saboda haka na yanke kawai zan tunkare shi mu yi ta ta ƙare a yau. Ina shirin tashi na ji ya ƙwalla mini kira. Na sauko tsam, na fita na shiga falo, sai na tsaya na harɗe hannu a ƙirji ina kallonsa. Fuskata babu walwala sam. Na lura bai gane yanayin da nake ciki ba, tunda dariya ya yi ta yi. To an so a gigita ni ne kenan. Aka yi wannan shigar aka yi mini tsaye a kai. Na haɗe yawun takaici na ce au, da gaske ne ina da abin da zan gigita ka? Ya ce kamar ya? Na ce to ai gani na yi idan har maganarka daga zuciya ta fito, bai kamata na dinga ganin wasu halayen daga gare ka ba. Waɗanne waɗanne kenan? Ya tambaya a natse, da alama ya gane abin da nake nufi. Na zauna a kujera da take kallon tashi, sai bakina ya gagara furta komai. Ina ta danne zuciyata daga raunin da take son yi, amma ta fi ƙarfina don sai da hawaye suka zubo mini na goge ina ƙarfafa kaina. Da ƙyar na iya cewa Salman, wane ne kai? Ya yi kalar mamaki ya ce ban gane wane ne ni ba. Na ce okay. Ka san kanka ba ko? Wannan ba abun mamaki ba ne ba. Na ce wace ce ni kuma menene matsayina a wajenka? Ya ce Zinatu, wai me ke faruwa ne? Na kasa gane inda kika dosa. Na ce ni ma ba ka san wace ce ni ba kenan, kuma ba ni da wani matsayi a wajenka. Shi yasa kake mini komai da zuciyarka ta raya maka. A wannan karon shiru yayi bai ce mini komai ba, sai dai bi na da kallo kawai. Na ce Salman, wace alaƙa ce a tsakaninka da ƙawata Anty Habiba? Cikin sakan ɗaya alamun razana suka bayyana a gare shi. Ya ƙi ce mini komai. Na ce amma dai ka san matar aure ce ko? Ko da yake ƙila kai da ita ba ku san darajar aure ba. Kun manta ba a gidan duniya za a dawwama ba? Akwai madakata? Salman, yanzu shaharar taka har ta kai ka tsallake karuwai, ka tsallake 'yan mata da zawarawa, ka faɗa kan matar aure? Da matar aure kake soyayya Salman? Na dakata ina jiran amsa shi, sai dai bai ce mini komai ba. Don haka na ci gaba, na san komai da yake tsakaninku. Abin ya kai har ka iya cire zoben hannunka ka ba ta kyautar shi? Na yi dariya takaici na ce wallahi ka bani mamaki. Kai yanzu ko tsoro ba ka ji ni ma wani ya ce yana so na? Ba ka jin tsoron ranar da mijinta zai gano ku? Ko da yake ai ba ku ji tsoron Allah ba, ballantana mutum. To a gaskiya ba zan ɗauki wannan ba. Na gaji haka, abin ya isa. Na ƙarasa da ƙarfi. Har yanzu kamar da dutse nake magana. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.